كان لنا بدلا تقاتل له أحد كل والحياة والسجود ولا غر أن الموت والقبر به سيد الكونان والكل والقلوب ولا غر أن الموت فرقا وجوده به نزل القرآن والعلم والحسن به آدم الترتيب من بعد واشة ولا مقام يوم حتى الشهور ويشكر إلا دار والبال كافر أتاه سلام بعد عن هذه الغيب كذلك إبراهيم قد زاد كلة وموسى فلا من دونه العقل واللب كذلك روح الله عيسى وإنه ترفع عن المولى وإن له فيا رب بالله وراثة وروح له في المصطفى قضي النعم وتثبت يا رب منك خلافة وعلم وجودا دون أن يسوء وتجعل مثلي عادي مطمئنة تسوس بلاد الله التي معه ونادي أدنى خلقك كلها على وجه أنف منه أو يسوء وتهدي إلهي ما أتاك من العبد إبراهيم والياتي الجد وترزقه التقويم يا خير سيدي ويذهب عني الهم والشوق والعيب صلاة وتسليم عليه كل غدا كذا الآل والأولاد والآل والصحب.
Ana lama Na'am. Na'am. Wannan harafi na dal kenan. Daman ya faro daga abajada ne ko yayi ba'un, yayi ba, yayi jin ƙarami, yanzu harafi na dal ya shiga.
دعوت رسول الله إذ أمن الكرم.
Shehun mu Shehu Ibrahim yana mai yabon shugaba alayhi salatu wassalam ya ce da autu Rasulallahi, ya ce na kirawo ma'aikin Allah, na kirayi ma'aikin Allah muz ammanal karbu, a yayin da baƙin ciki ko damuwa ta game mu, to ni sai na kirawo annabi. Wasiyani
في هذا هم الشرق والغرب.
asharqu da gabas, wal garbu da yamma, ma'ana dai duniya baki ɗaya. To wasiyani duk daidai ne fi haza kuma a cikin wannan, ma'ana ba inda damuwa ba ta game su ba, ko ina ta game ko miya. Saboda haka ni da damuwa ta game ko ina sai na kirawo annabi, sai na kirawo shi. Wannan kamar yadda muke faɗa, kuma za ga wannan aiki ne na salaf. Yawwa, kaga a yaƙin Yamama, kamar yadda ahlul su irin su Ibn Ishaqa suka faɗa, wato shi'ar musulmina a wannan ranar shine wato ya Muhammada, ya Muhammada, kan ga kiran annabi. Kuma kaga kamar yadda ya kawo a cikin Adabul Mufrad na Imam al-Bukhari, ina ta mi a Shafa ma ya kawo shi a cikin Kitabu Shifa'i, cewa wani mutum kafarsa ta kumbura a gaban Ibn Abbas, irin kafan nan, irin ciwon nan da kafa za su kumbura sai katuwa, ya zo gabansa sai ya ce uzkur ahabban nasi indaka, ka kira wanda ka fi so a cikin mutane. Ya ce ya Muhammada, yana ambatan haka sai kafar ta warke, sai ta saci. Yawa, to na'am, to shine na'am.
ولم يكن عند الخلق حال سواه.
Yace walam yaku hamin, ya ce babu wani wato hamin mai tsarewa mai kiyayewa inda halki nan ga halitta suwa'uhu in ba annaba ba. A duk halitta ba matsirata inda za a je mai tsare mutane suwa'uhu in ba shi ba.
ولم ينفع برج ولم
Don haka da nisa bai amfanar ba, bai yi amfani ba, walan yanfa an ƙurbu, haka shi ma kusancin shi ma bai yi amfani ba, shi ma kusanci ɗin. Yawwa, kawai duk daga inda kake kawai matsirata inda za a tsira nan gurin annabi sallallahu alaihi wasallama.
فلم أر حصنا مانعا يقتلونه.
Yace Shehu ya ce falan ara hisnan, ban ga wani tsari ba mani'an wanda yake mai tsarewa yaksudulahu da za su ringa fuskantar sa suwa zilla khairal halqi in ba inuwa ta shugaban halitta ba. Izja anar ru'ubu, a yayin da ar-ru'ubu Wato razani ya zo mana, to ban ga wani tsari mai tsarewa ba da ake fuskantarsa ba in ba inuwa ta annabi ba. To wai inda a lahira ma nan ake zuwa a fake lahira, tsalantana a duniya. Na'am.
فزحزح عنا كل كرب.
Dan haka faza haza anna sai ya nisantan mana da kulla karbin dukkanin wata damuwa, wa nalana manalan kuma ya ba mu duk abin nema wanda da shi ne wato ai ƙarƙar ra'ayniya idanuwata da zuciyar ƙarƙar na take sanyaya.
وزاد لنا مجدا.
Ya ce ya ɗaga mana majdan wani irin girma
تقاعس مثله أكاسر.
wanda a ƙasar fursun sarakunan Farisawa shine jam'u Kisra kenan ko ba su ne da suke mulkin duniyar ba. To girman da shugaba ya ba mu sai da ya zamo a ƙasar fursun sarakunan Kisra ma ta ƙa'asa, wato sun yi da baya da baya koma bayan wannan girman. Wal qayasiratun nujubu da kuma qayasiru shine sarakunan nan na Kaisaru, shine Rumawa annujubu wanda suka zababbun nan sarakunan nasu su ma sun taƙaita sun yi ƙasa gabarin wannan girman wanda muka samu daga annabi. Kuma ka duba ka gani, yawwa, in dai ba jingina aka yi da annabi ba, wato in mutum ya mutu gabaki ɗaya kamar ba a taɓa yin sa a duniya ba. Yawwa, amma wani irin girma ne za a ga mutum shekara da shekaru da mutuwa amma kullum sunansa kake ji. Yanzu su mai da la'ilu ya da sunan shekara 1000 ɗaruruwa da dama, ko da ke biyu duba tun da bai fi wajen ƙarni na bakwai ba haka. Yawwa, ɗaruruwa. Yanzu irin su Alƙali Iyad shekara kusan 1000, irin su Shehu Abdulkadir Jilani shekara kusan 1000, Maulamu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu shekara kusan 200 da wani abu. Sun yi da hijira tana 1230, amma har yau ji ake uwa ka fito ka gansu, zancen su bai faɗi ba. Wani irin girma ne haka? Girma ne na Allah, girma ne na manzon Allah. Ga kuma Maulamu Shehu Ibrahim tun 1975 ya koma zuwa ga Allah, shekara nawa kenan yau? 50, shekara 50. Amma uwa kai ya fi ka suna ma a unguwarku, an fi sanin sa unguwarku, ya fi ka girma da daraja a unguwarku da gidanku. Kaji Allah kenan, lamarin Allah kenan, lamarin manzon Allah. Wanda ya jingina da Allah da manzon Allah sai ya samu wannan girman, duk da ba shi ake muradi din ba. Amma in ba dan haka ba, akwai sarakuna da yawa da aka yi ƙasaitattu masu mulki na duniya da masu kuɗi, amma yau gabaki ɗaya an ma manta da su, an manta da su. Tana kuma girma na lahira, wanda wannan kuma su ne fitila, su muminai wanda suka jingina da annabi, su fitila ne a nan, a can ma fitila ne. Yawa, shi yasa ya ce wa shadalana majdan taqa'asa dunahu akasir fursun wal qiyasratun nujubu.
ولا ذروة أن المصطفى الكرم
Ƙarshen ta wani ya iya cewa misalan ya ce to ah wannan da kake faɗa wannan girman ya aka yi haka? Sai shi ya ce to ai wala garwa, babu kokonto annal Mustafa alqarma judu, cewa al Mustafa sallallahu alaihi wasallama wanda yake sadauki juduhu baiwarsa, to da baiwarsa ne fa mutum da aljan ya zama suka samu arziki, wal ujumu da bebayi, wal ujumu da larabawa, kowa da ka gani da shi ya samu arziki. Ba arzikin da ya fi irin ka cika da imani. Ya hadi bihi Allah man ittaba ridwanahu wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Alam ajidkum dhullalan fahadakum Allahu bi. Hadisin Buhari aka shugaba ya ce yanzu duk ku ba batattu ba ne, da ni ne Allah ya shiryatar da ku. Yanzu ba baiwar manzon Allah bace, duk baiwarsa ce sallallahu alaihi wasallama. Wala garwa ice babu mamaki ko babu kokonto annal Mustafa alqarma, cewa al Mustafa wanda yake sadauki duduhu baiwarsa, to duk fa da ta baiwarsa ne fa nazal qur'anu, alqur'ani ya sauka. Kaji alqur'ani ma baiwar annabi ne.
A to ya zo ma da alqur'ani bihi nazal furqanu, da shi ne daga baiwarsa ne alqur'ani ya zo mana, wanda alqur'ani kuma a cikinsa akwai komai, ma farraqna fil kitabi min shay'in. Duk yadda zaka tsira duniya da lahira ka kyautata lamarinka, komai alqur'ani yayi ma bayaninsa. Shau ya ce to bihi duk baiwar manzon Allah ne.
والعلم والقسط.
Yace kuma daga baiwarsa ilimi duk baiwar annabi ne, wal hisbu da yalwa duk daga baiwar annabi ne sallallahu alaihi wasallama.
به آدم قد من بعد وقت.
Yace kai daga fa baiwarsa ne wato annabi Adamu karti ba aka karɓi tubansa min ba'd wahshatin bayan kiwa. Yawa yadda ya zo a cikin hadisin hakimu da lokacin da annabi Adam ya ci wannan itaciyar da Allah ya hane shi kada ya ci, kaga da ya ci wannan itaciyar sai ya tawassuli da annabi, Allah ka gafarta mun saboda annabi. Allah ya ce ya aka ka san shugaba alhalin ban halicce shi ba, ma'ana ban fitar da shi ba. Ya ce ya Ubangiji, lokacin da ka halicce ni ka sa na aljanna, duk inda na duba a aljanna da kan al'arshi da duk almala'ul ala, duk inda na duba, duk inda na ga ka sa sunan ka sai in ga sunan sayyidina Muhammadu. Sai na fahimci cewa dai ba za ka raba sunanka ga kowa ba sai zuwa ga wanda shine mafificin halitta. To shi yasa ya ce Abu Basharin naqafu dariqatahul musala, muna bin tafarkin sa mafificiya, shi Annabi Adamu shine kamun kafa da manzon Allah. Yawwa, shi yasa kuma kullum abin da nake faɗa, sahabbai haka za a gani duk lamarin su kamun kafa suke da annabi. Ga littafin hadisin Abu Hurairah da muka karanta shi a Kitabul Ilmi cikin Bukhari, sai ya zo gurin shugaba, ya Rasulullah, inni asma'u minka hadisan kasiran ansahu. Ya Rasulullah, da yawa ina zancen ka sai in manta. Ai ba gida ya je ba, sai to gurin shugaba, so nake in daina mantuwa ya Rasulullahi. Shugaba sai ce ufdur rida aka to shimfiɗa mayafinka. Ya shimfiɗa mayafi, faƙala biyadi haka za, shugaba ishara kamar yana zuba wani abu a cikin mayafin, aka ce ɗauke, sai aka ba shi rashin mantuwar. Gani, sai aka ba shi rashin mantuwa. Yawa, ga hadisin Imam Ahmad wanda na Rabi'at bin Malik al-Aslami, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa sal, tambayi. A ruwayar Imam Ahmad ya ce salni, tambaye ni. A ta ko musulmi ne kuma yake cewa sal, tambayi, ka roƙe ni. Manzo Allah yake cewa roƙe ni. Kaga mai roƙa sai roƙi kusanci da shugaba a cikin aljanna. Yawa, ga to wannan da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tura shi domin ya je ya kashe wato Abu Rafi'in, za mu fi cikin Bukhari. Kaga da ya je bacin ya isar da saƙon shugaba, shi wannan sahabin garin fitowa zai sauko daga ɗakin ya ɗauka ya zo ƙasa, ashe sama ne, yana faɗuwa sai kafa ta kari. Kaga da langa ya ƙaraso gurin shugaba, da ya zo me ya faru? Sai ya ɗauki kafar sai ya miƙa shugaba, ya ce ga kafan nan ta kare, ya miƙa ta shugaba. Shugaba sai ya shafa kafa, shi kenan ta warke. Ya ce gaba ɗaya sai kafar ta warke. Kaga duk in ka duba ka bibi wanda za ga sahabbai duk gurin shugaba suke zuwa suna kamun kafa zuwa ga Allah, annan suke neman komai. Ai shine ƙofar Allah. Yawwa, to mu je.
ونال مقاما دونه حتى الشهود.
Yace shi annabi Adam ya samu wani irin muƙami wanda ashubu tauraro ma wato yana saraya dunahu koma bayan wannan muƙamin.
ويناداه
Yace waya shukuru, yashkuru shine annabi Nuhu, izna dahu, a yayin da ya kirawo shi, wal bahru zahirun, alhalin ga ruwa yana mai tashin tsiri, yana tsiri.
أتاه سلام.
To shi ma saboda wannan rahamar ne, rahamar Allah, ai manzo Allah shine rahamar Allah. To atahu salamu, sai aminci ya zo masa, banar raibu an ahlihi, wato sai rashin tabbas ya zama bana ko musifa sai ya zama ta ya nisanta an ahlihi ga barin shi da ahalinsa wanda suke cin wannan jirgin nan. Duk ai rahamar Allah ce, daga wannan rahamar ce shi ko hasula hadal qawli innaka rahmatu.
Kazalika Ibrahimu, ya ce haka nan annabi Ibrahimu kannala kullatan, shi ma ya samu badadantaka
ذلك إبراهيم كلاما وموسى كلاما
bihi, duk saboda wannan juduhu, saboda baiwar annabi ne. Abin da ya samu ai rahamar Allah ne, rahamar Allah ce ta riske shi, manzo Allah kuma shine wannan rahamar. Wa Musa, haka nan da Annabi Musa, shi kuma kalaman ya sami yin zance da Allah, duk saboda wannan rahamaniyar ta annabi, duk baiwarsa ce.
دونه الأقل والعلم.
Duna hul aqallu wal lubu, ya ce wannan zance na annabi Isa, wato hankali da tunani yana koma bayansa, hankali ba zai iya riƙe irin wannan zancen ba. A san martaba ta annabawa, wato sai dai Allah. Yawa yadda zaka ji suna muhaɗaba, suna zance da Allah. Annabi Musa, wannan mun karanta cikin tafsiri ko, daga Annabi Musa yana zance da Allah. Shi sa maulanmu kaga wato wannan mai yakuta yake cewa wa ma nashiqal maqtumun madaraka anbiya walau zarratin minhu lazaba tabaddati. Ƙololuwar muƙamin wilaya shine muƙamin qutbul maktumi, wanda yake shugaban waliye. Yace to shi ko jin ƙanshin muƙamin annaba ma bai yi ba, ƙanshin ma bai ji ba. Yace da a ce zai ɗan ji ƙanshin a ɗan buɗe masa, lazaba sai ya narke. Da wasu za ga ko suna shari ga sufaye, kaji sun ce wasu suna fifita waliyai akan annaba, ba sani ba ne. Ka ji fa, ya ce ƙololuwar martabar wilaya da za a buɗe wa mai wannan martabar jin ƙanshin annaba, ya ce za sai ya narke. Shi sa kaga can da aka tambayi Maulana Shehu Tijani game da zancen da annaba su yi da Allah kamar na Annabi Musa, da kuma yadda ya zo cikin hadisi cewa inna min ummati muhaddisina wa mukallamina, hadisin Bukhari, da kana mimma malaka balakul rijalun yukallamuna, cewa a cikin al'umman nan akwai wanda Allah yake zantar da su. Aka tambayi Shehu me bambanci da irin wannan zancen da ya zo Allah yake zantar da wasu bayansa a cikin ruhinsu da kuma irin zance na annabawa. Shehu ya ce ai su annabawa Allah buɗe musu siffar zancensa yake. Ai kalamu wata siffa ce ta Allah, to buɗe siffar ake yi. Shi zancen Allah ba wai laysa kamithlihi shay'un, ba wai irin naka ne hadisi ba. Yanzu ka fara magana, in kai shiru kuma da ce ai ya daina magana, sai kuma gobe kuma yin magana, in an jima a ce yayi shiru, in yi ba shi Allah ba haka ba ne, laysa kamithlihi shay'un. Yawa ita siffar tana nan tuntuni, azaliya ce ita ma siffar, ba zance ne irin naka na hadisi ba. Yawa to in ce to wannan siffar su annabawa Allah yake buɗe musu su shuhudin ita wannan siffar ta alkalamu. Shi kenan yasa ga suke cewa shi alqur'ani wannan yana dalala ne akan zancen zati. Maulana Shehu Tijjani ya ce a'a, ya gyara wa mal, ya ce yana dalala ne akan madlulati na kalamun zati. Shi wannan da muke karanta alqur'ani namu zancen Allah ne, amma shi zancen Allah ba harafi ba ne, kai ne hadisi sai karanta shi a harafi. Yana dalala ne akan abin da shi zancen Allah yake dalala a kansa. Shi yasa yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cafar zancen daga habara, ai kaga ya kawo a cikin hadisi ko hadisin wannan al-Haris bin Hisham da yake tambayar shugaba, ya Rasulullahi kaifa ya cikal wahayu, ya wahayi yake zo ma? Sai ce a hayanan ya ci ni misla salsalatar darsi, wata ran sai zo mun kamar ƙarar ƙararrawa. In ka haɗa ƙarfe da ƙarfe ka ji kwal, zaka iya fahimtar me ƙarfen yake cewa, zaka iya fahimtar farkon ƙarar da ƙarshen ƙarar. To haka yake cafar zancen daga hadara Allah, wanda shi yake cafar abin, shi kadai ne yake cafar abin daga Allah, duk abin da ya to daga zatin Allah sai ya tafi shi. To mu kuma sai shugaba sai ya ba mu irin yadda za mu iya ɗauka, sai mu karanta shi da harafi shi zancen. Wata ran kuma mala'ika ya zo siffan mutum. Yawwa, shi sa annabawa malam darajar su ne girma da girma take. Shi sa a nan nake cewa masu yabo, masu yabon shugaba alaihi salatu wassalam, idan an zo za kada garin yabo Sauke darajar wani annabi daga cikin annabawan Allah haɗari ne. Ita da'irar nubuwa ƙwaya ɗaya ce, da'irar ɗaya ce. In ka ce Annabi Musa, a haƙiƙa annabi ka ce. In ka ce Annabi Ibrahim, a haƙiƙa manzon Allah ka ambata. A haƙiƙa da'irar ɗaya ce. An fahimta? To shi yasa kada ka garin yabo ka sauke darajar wani annabi daga cikin annabawa, haɗari ne. To kamar ka sauke darajar, an fahimta? To sai an dinga kiyayewa. La ba'adu minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin. Allah ya fifita shashin su, ya fifita manzon Allah akan dukkanin annabawa. Sai Allah ya ce darajatin da darajoji. Waye ba sai kan ƙara ji an ce angon Aisha din da manzo Allah ba ƙarfin a gaya masa haka. Hadisi ya yi da kariya ga janabi na sayyidina Rasulullahi, amma in ya shigo wani fasalin sai kaga yana yin dufa'i ga annabawa, irin abin da zai iya kawo mutum ya halaka a cikin haƙƙin wanda ka cikin annabawa, sai ga yana yin kariya a nan, wai dan ya nuna ma da'ira ɗaya ce. Manzo Allah shine shugaban su gabaki ɗaya. To kana taɓa wani annabi daga cikin annaba, to ka taɓa shugaba alayhi salatu wassalam. Yawa, su yanzu ko fada sarki yanzu ka je, masu jajayen kayan nan fadawa, in ka taɓa shi to hakika sarki ka taɓa. Sarki kawai da sarki kake yaƙi. Yawa, labari ne yake kawowa wani lokaci nan da wasu Fulani, ‘yan uwanmu Fulani, kaga suka zo garin nan zamanin Shehu radiyallahu ta'ala anhu. To su ba su sani ba, suna zaman karkara, an saba a karkara sai a su mutum ba Fulani ne dinga yawo da ‘yan wukarsa ko? To sai suka zo za su wuce ta gidan sarki. Nan gidan sarki Ado, Allah ji kan sarki Ado. Ya lokacin kuma ya fito fadan nan ta waje. Aka ce musu ku koma, sarki ne yana zaune ba a wucewa. Lokacin kafin a kare suka ce wallahi sai mun wuce. Wallahi sai mun wuce, ina ruwanmu da shi, ku koma. Kawai wani bafadi sai kansu zai doke su, ba sai suka zare wuka ba, suka kan bafadi, shi kuma da ya ga wukan nan sai wajen sarki suka bi shi da gudu. A kankace mai wannan aka kama su. A satin suka zo, sun zo karatu garin nan, aka kama su, sai poli aka ji aka kulle su. Sai ƴan uwan suka zo nan gurin shehi, shi a taimaka mana, gashi gashi gashi. Ba nan shehi ya tashi ba, ya dinga je gurin wannan, ya je gurin wannan galadimin da ya rasu kwanan nan, a basu nusu, Allah ji kansa. Ya je ya ce ga abin da na zo. Shi ya ce almajirai na ne, gashi ba sa zuwa nan, dan dai ya kubuto su. Daga ba shi ya je gurin walin Kano, yana nan shi Allah ya ƙara man lafiya, tare ma muka je. Shehi sai ya munfa awa ɗaya a ofis ɗinsa da shehi yana jiran walin Kano. Shi kuma Allah sarki ana gaya masa shehi ne, sai ya baro sarki ma ya to gudu. Yana zo ya ce a karmakalla, ai yana gaban sarki aka ce mun kai ne, shine ne maza ban ma tashi ba na to menene? Ya ce yara ne suka yi hauka, ka san yara. Ban san sarki yana zaune ba, suka zo suka yi hauka. Ya ce to ai mu mun ɗauka 'yan fashi ne. Sun ga mun gansu da wuka. Ya ce ai yara ne. Shehu bai baro wajen ba sai da aka fito da su. To ka ganin me suka yi? Tunda suka bugu bawan sarki, sarki suka bi. Kawai sarki shine hukuncin da aka ce ma an musu. Dan ɗayan da muka ya ce a gaban sarki, ai sarki suka yi wa. To shi yasa to mu ma mu kiyaye. Yawwa, ko musulmi ka taɓa, to yana da ubangida, sai ka kiyaye shi. Yawwa, Allah samu dace. Mu ƙarasa ko kuwa? Saura baiti nawa ne? Mu ƙarasa shi kaɗan ko? Saura to mu ƙarasa shi. Kazalika ruhin lahi, haka nan ruhun lahi shine annabi Isa. Wa innahu haqiqa shi taraffa lil maula, shi ya ce ya ɗaukaka zuwa ga Allah, ma'ana barrafa Allah. Wa in ja'ana, a yayin da ya zo mana na rubu za mu ci gaba, dan zai zo ke nan gaba. Fa ya tumu Isa la takunu wilayatun bu'aida ma turuyi fal khairu yurfanu. Fa ya rabba habli wirasatan bil amin. Shau ya ce Allah ka bani gado wirasatan lahum, Allah ka bani gadon wa'annan annabawan, ka sa in gaje su bil amin, saboda alfarkar amintacce shine annabi. Al ulama warasatul anbiya, ya zama na gaje su.
Gabaki ɗinsu bil Mustafa ubi ya zama qudiyan nahabu a biya buƙata bil Mustafa da alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ترسل يا رب منك خلافة
Yace wa turisuni khilafatan, ya Allah ka gadan min da khilafa minka da ka gare ka, ka gadan min da ilimi da baiwa, ya zama asubu girgije duna ammuliya yana koma bayan ma wato ‘yan yatsuna, baiwar da zan yi girgije ma ba zai iya yin ta.
وعلما وجودا دون أن
To ai Allah ya roƙa ba kai ba, Allah kai min haka, duk wanda ya zo ni ma na in ta bashi, in ta bashi, in ya zo ne ma na ina ɗaga hannu ne addu'a ga biyan buƙata. Yace to Allah kai min haka. Kuma sai ka duba ka gani, sai ba sai an ce ma komai ba, ka san Allah ya amsa addu'arsa.
تجعل مصري هذه مطمئنة
Yace ka sanya wannan birni na wani matma'innatan nutsatsen birni ya zama an tsaye ki,
في بلاد الله
ya zama tana gyara ko tana jagorantar biladallah dukkan garuruwa na Ubangiji, ya zama bakin ciki baya nufo shi wannan birnin nawa na Kaulaha.
لم ينوها
Allah kai mana haka. Kuma ka duba ka gani din, wanda ya je Kaulaha zai san Allah ya amsa Shehu. Ka je ka ga ba abin da ake a wajen in ba addini ba. Tun wajen ƙarfe 3 dare zuwa 4 kan asuba in ka dinga jin Alƙur'ani har asubahi. Tun wajen 11 zuwa 12 in ka dinga jin Alƙur'ani har azahar. Tun wajen 3 har la'asar Alƙur'ani kake ji. Kusan 24 hours gabaki ɗin ka je Kaula in banda tashin Alƙur'ani ba abin da za ka ji. Shi yasa wa'aina almajirin Shehu ya koyo wasa da addini ko wasa da Alƙur'ani. Haka duk Allah ya amsa wa Shehu addu'arsa. Yace wata hadida, ya ce ka shiryatar da adanasu halƙika, ajanasu nau'o'ika na bayanka biha ai a cikin Kaula, Allah ka shiryatar da mutane.
بها أدنى
Allah ne kaɗai ya san irin miliyoyin mutanen da suka musulunta a cikin Kaulaha. Kuma ka ji ba jinsin da ba za ka samu ba, ko fari ko baki ko mutanen Latin ko mutanen Europe ko mutanen Asia, ba wanda ba za ka samu ba, duk a nan suka musulunta.
على رجل أنت مناوي
Yace afsa turmuzawan hancin mani munawin daga wanda yake maƙiyi wa man yasbu da wanda ya karkata gabarin gaskiya.
تقضي إلهي ما أتاك مطالبا
Yace Ubangiji ka biya ma ataka abin da ya zo maka min al-abdi Ibrahim daga wannan bawa shine Shehu Ibrahim, ya ka biya ma abin da ya zo maka matsaliban na abin neman sa.
وتأتي بالجد
Allah ka zo masa kuma da jalabi, shine abin buƙata. Allah ka kawo masa jalabi, kuma Allah ka mana jalabi. Wa tarzuqu wuttakawina, Allah ka azarta shi da sirrin kun fa yakunu. Shine wani sai ya ji abin ya mai girma. Sirrin kun fa yakunu shine hadisin nan da shugaba na Anas dan Nadar da shugaba yake faɗa a cikin haƙƙinsa, inna min ibadallahi man law aqsama ala Allahi la abarra. A cikin bayan Allah akwai wanda in ya ce Allah yayi abu sai Allah yayi. Hadisin Bukhari, in ya ce Allah yi sai yayi. Yace a cikin bayan Allah akwai su. To Anas ɗan Nadar sahabin manzo Allah yana daga cikin su. Shi ya ce to ni ma Allah ka bani irin wannan.
ويذهب عني الهم
Yace ka tafiyan min da damuwa da shakku da kokonto wani aibu da duk wani aibu Allah ka tafiyan min da shi.
والشك والعيب صلاة وتسليم
Yace salatin Allah wa taslimin ya tabbata alai musarmadan tutur.
هذا الآل
Haka nan ala da auladu da ahli da sahabu ya tabbata gare su. Allahumma sayyidina Muhammadin al-Fatih أغلق على خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق على هادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kuma alhamdulillah muna wa ‘yan uwa wato ta'aziyya na babban rashi da muka yi na Shehu Malam Hadi Gwammaja. Shehu Malam Hadi Gwammaja Allah ya masa rasuwa jiya wajen ƙarfe 2 dare. Wanda mutane da yawa na sun san Shehu Hadi wato aminin shehi ne. Aminin shehi ne sosai. Yawwa da shi da babanmu Malam Sa'idu su ukun nan haka suke zuwa guru, haka shi duk ya kai su guru, ya haɗa su da Shehu Gibrima, haka suka ba mu labari. Yawwa haka Shehu ya ebe su tun suna halin tasowa matasa samari, kaga shekara kusan 60 kenan zaka ce ko 70, Shehu ya ebe su ya kai su guru.
Yawwa, shi Malam Hadi shine to Allah ya masa rasuwa, wanda mun taso nan mun ga cewa duk Lahadi sai Shehu ya je gidansa. Duk Lahadi Shehu in ya je Ɗaurayi to kuma sai wuce gidan Malam Hadi sai hirarsu, sai da yamma kuma sai Shehu ya dawo gida. Yinin sa ne sosai haka suke da lamarin Allah tare. Haka akwai wata halwa da yake yi ta wata 3, duk sanda da bisa ya zo da azumi kai in zai tafi daman sai shiga ɗaka ita bauta. To haka zai zo ya sallama da shehi da cikin azumi kai yake yin ta azumi gaba ɗaya sai yi shi a cikin tsaka in ba dai sallah ba. Wato in zai tafi sai ya zo ya sallama da shehi, in ya dama ya zo ya sallama da shehi. Saboda haka aminin shehi ne sosai, na Allah ne sosai. To Allah ya masa rasuwa. Muna addu'a Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya jaddada masa rahama. Sun ba Allah, sun ba Allah, ba shi da komai sai bin Allah, sai carbi. Yawa, sai bin Allah da'ima, ba hayaniya a tare da su. Yawa, kuma sai di araba ma a gidansa ya taso. Yawa, dan mun taso mu ba mu san ma sai di araba a nan ba. Muna tasowa mun halkanta mun ga sai di araba a Gwammaja. A nan ya taso da shi da Salisu, ya yi Salisu soja yayanmu. Su biyun nan duk a nan suka taso a nan gidan Malam Hadi, suka yi zaman karatu a nan. Daga baya ne kuma Allah ya dawo da su gida. Yawwa, to kaga wanda shi zai ɗauki ɗansa ya kai masa, ai ka san ba ƙarami ba ne. To Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya jaddada rahama gare shi. Ya masa Fatiha ɗaya, kul walla uku, salatul fati uku. Ni li ila fa uku laqad ja'akum, Allah ka amintar da mu. Karfe 10 za a yi janaza. Salatul fati, salatul fati uku, hadiya ga shi. Ne mala ali idar al-azim Allah. Fatiha kafa ɗaya. Assalamu rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. إياك نعبد وإياك نستعين, صراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.